Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar mu ta Makaranta TV. Tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da 'yan harshen Faransanci cikin sauƙi. Et si tu es nouveau dans cette vidéo, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche de notification pour ne pas rater notre prochain cours pour apprendre le français dans cette chaîne. A ɗan uwa, idan kai farko ne ko kuma mu ce dama kana haɗuwa da mu ka manta baka danna alamar subscribe ba, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar abonné domin ka ci gaba da tafiya da mu a cikin harkar mu ta koyon Faransanci cikin sauƙi a wannan tashar ta Makaranta TV. A ‘yan uwa, kamar yadda kullum muna faɗa kuma ba mu gajiya da faɗi, sannan kuma kada ku gaji. Ku ci gaba da yin ƙoƙarin ku na wajen yaɗa mana wannan tashar ta social media duk inda aka samu dama a turawa domin ta samu yaɗuwa ta taimaka wa ‘yan uwa. Kuma ko da ka taɓa tura shi a group ɗinka na WhatsApp ko kuma na Facebook, ka sake jaddadawa saboda za a samu sabbi a cikin group ɗin, sannan kuma za a iya tunatar da wani mai yiwuwa a lokacin da aka tura wannan tashar bai samu ya shiga saboda sha'anin aiki ko kuma wata larura daban, zai iya sake shigowa domin ya amfana. Ina muku fatan alkhairi, fatan nasara. Ni ne naku Malam Abdulmajid. To kamar yadda muka yi wancan darasin namu na akan malami da malama, wanda muka yi shi akan suna tambayar juna a tsakaninsu, tana tambayan shi yakan bata amsa. Wannan darasin shine na uku akan malam da malama wanda muka yi shi a cikin wannan tashar. Ga duk wanda bai samu ya kalli wancan guda biyun ko sha'anin aiki ko kuma matsalan réseau, to zai samu link ɗinsu a ƙarƙashin description na wannan bidiyon, zai iya kalla domin ya ci gaba da tafiya cikin wannan darasin saboda yana da fa'ida sosai. Sannan wannan darasin idan yana muku kyau, ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku ko a group ɗinmu na Telegram ko kuma a ƙarƙashin commentaire inda za ka iya rubuta ra'ayinka mu ji cewa eh, wannan darasin yana da kyau a ci gaba da yin sa a wannan tashar. Aujourd'hui, on va ajouter le troisième cours sur la causerie de monsieur et madame. Kamar yadda muka sani, a wancan muka tsaya, donc je travaille dans un magasin qui vend des vêtements. Donc je travaille dans un magasin qui vend des vêtements. Nan inda muka tsaya, inda yake don haka ina aiki a wani shago inda ake saida sutura. Vêtements shine sutura. On fait une petite pause vers 11h30. On fait une petite pause vers 11h30. On fait, muna yi, une petite, ƙaramin, pause vers 11h30 minutes. Pause kaman ku samu guri ku ɗan zauna inda za ku ɗan huta. Kaman reposer, ku huta shine nan an yi amfani da pause, ana nufin za ku samu gurin da za ku zauna ku huta. Yake suna hutawa misalin ƙarfe 11:30, 11h30, ƙarfe 11:30. Et après la pause déjeuner à midi 30 minutes. Et après la pause déjeuner à midi 30 minutes. Bayan hutu sai cin abinci ƙarfe 12:30. Après la pause, bayan mun ɗan huta, déjeuner à midi 30 minutes. Za mu ci abinci 12:30. Jusqu'à 13h30 minutes. Har ƙarfe 1 da minti 30. Har ƙarfe 1 da minti 30 duka suna cikin cin abinci da sauran hutu. Jusqu'à, har ƙarfe, jusqu'à 13h30 minutes. Jusqu'à 13h30 minutes. Har zuwa ƙarfe 1:30, duka suna cin abinci da hutu. Et pendant votre pause à 11h30. Et pendant votre pause à 11h30. To bayan ƙarfe 11:30, vous fermez le magasin. Vous fermez le magasin. Bayan 11 ɗin, tunda yake suna zuwa cin abinci. Vous fermez le magasin, kuna rufe shago. Vous fermez le magasin, fermer wato rufewa. Kuna rufe shago, sai ce non, ya ce a'a. Non, a'a. Parce que on est plusieurs, saboda muna da yawa. Parce que on est plusieurs. Muna da yawa. Donc, quand certains vont faire la pause, donc quand certains vont faire la pause, to don haka idan waɗansu suna hutu, donc quand certains, don haka idan waɗansu suna hutu, to donc quand certains vont faire la pause, don haka idan saura suna hutu, quand certains vont faire la pause, don haka idan sauran suna hutu, d'autres restent dans le magasin, saura suna tsayawa a shago saboda su suna da yawa. Idan waɗansu sun je cin abinci ma akwai wanda ake samu suna zama a cikin shago. D'autres restent dans le magasin. Don haka ma akwai wanda za a samu suna zama a shago. Kada ku manta da sunan, ni ne naku Malam Abdulmajid wanda nike gabatar da darasi a wannan tashar ta Makaranta TV. Ina muku fatan alkhairi, fatan nasara a cikin wannan tashar ta Makaranta TV. Au revoir au prochain cours, mes amis.